Rahim.
Na'am, bismillahir rahmanir rahim.
Wajibu alaihi.
To, a karatun da aka yi na baya, idan ba a manta ba, ya ce awwalu ma yajibu alal mukallafi.
Na'am, Allah.
Ya ce tashihu imanihi, thumma ma'rifatu ma yuslihu bihi farda ainihi ka ahkami salati wa taharati wa siyam. A nan idan ba a manta ba, yana bayani ne akan mukallafi.
Na'am.
Na yi bayanin waye mukallafi.
Sosai kuwa.
Namiji ko mace.
Sosai kuwa.
Sannan kuma abin da ya wajaba na inganta imani. Inganta imani ɗin nan yana daga inganta imani mutum ya san sifofin Allah da sunayensa waɗanda Alƙur'ani ya zo da su. Yawwa, don su ne makama.
Sosai kuwa.
To kuma sannan bayan wannan, domin mutum ya san wa zai bautawa.
Sosai kuwa.
Sannan ya koyi sanin abin da zai inganta, ma'ana zai gyara farilla aininsa.
Na'am.
Farilla aini na faɗa cewa farilla kala biyu ce.
Na'am.
Akwai farlu kifaya, akwai fardu ainin.
Sosai kuwa.
Farlu kifaya idan wani yayi ya ɗauke wa wani.
Sosai kuwa.
Kamar misalin yi wa gawa wanka, sa mata likkafani, yi mata sallah, da sauran abin da yake dai farilla ce ta kifaya, in wani ya ɗauke wa wani.
Sosai kuwa.
To farla aini ko shine abin da wani ba zai yi maka ba.
Na'am.
Kamar misalin alwala, kamar sallah, kamar azumi, wani ba zai yi maka ba.
Sosai kuwa.
Yawwa.
Sosai kuwa.
Sai dai kawai misalin wajen alwala, abin da za a iya yi maka kawai a zuba maka ruwa ga hannu ko ga fuska ko ga kafa.
Na'am.
Wannan niyya kai za ka yi.
Na'am.
Zuba ruwa wannan kuma a cuɗa maka, wannan kuma sunan su zuba ruwa da cuɗawa, ba alwala ba ne.
Sosai kuwa, Allah.
Yawwa, to saboda haka waɗannan su ne farilla ta aini wanda wani ba zai yi maka ba, kai za ka yi wa kanka.
Sosai. Na'am. Na'am, Allah.
Taimaka maka a wajen yin su ba yana nuna wato wannan yake maka ba. Kamar wanka, a ce wani ya cuɗa ka, to ba yana nuna cewa shi yake wankan ba, ko ya ɗauke maka wankan, ko kuma alwala kamar yadda na faɗa, a rinka zuba maka ruwa, ko ana ma wanke maka kafar, duk wannan kai ke yin kayanka.
Sosai kuwa. Sosai kuwa. Na'am.
To sai karatu na gaba. Ya ce wa yajibu alaihi, shi dai wannan mukallafin wanda ake magana a kansa, yana wajaba gare shi an yi hafiza, ya kiyaye ala hududillahi, a bisa iyakoki na Allah.
Na'am. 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 Na'am, Allah ga tumala.
Shi Malam Yayele, Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ce da mu mu yi kaza, ba don bukatarsa ba ne.
Allah ga tumala. Sosai kuwa.
Da ya ce da mu mu bar kaza, ba don cutuwa zai yi ba.
Allahu akbar.
Yawwa, ba don cutuwa zai ba.
Sosai kuwa.
Kada mu zama kamar, na taɓa baka labarin wani Bafulatani ko?
Allah ga tumala.
Na taɓa baka labarin To.
Ai ba a bani labarin sa, Allah ga.
Wato wani Bafulatani ne sai ya samu matsala.
To.
Allah ya jarrabe shi da shanunsu suna ta mutuwa.
Subhanallah.
Rashin lafiya, rashin lafiya, sai su mutu, rashin lafiya. Kai, sai da shanun nasu suka ƙare.
To.
Aka zo ya zo na yayi tagumi.
Na'am.
Ya ce waye man wannan abu? Aka ce in banda Allah ba wanda zai maka shi.
To.
Shi kaɗai zai iya maka. Aka ce sai Allah. Sai ya tashi ya je wajen malami, malami ai shi ya san Allah.
Eh, sosai kuwa.
Sai ya ce gafata malam, na zo in tambayi mai Allah, shi Allah na me ke ba shi so?
Yawa.
To shi malam bai san me ya faru ba. Sai ce to daga cikin abin da dai Allah ba ya so, bai son fito.
To.
Kawai daga nan sai dan Fulani ya kama fito. Ya ce a a a a, dan Fulani lafiya? Ce to ba shi ya kashe man shanu ba?
Ni ma na rama.
Ina rama. To kada mu ɗauka idan muna yin abu wanda yake wato wanda Allah ya hana mu, kamar mu za mu cutu, ko kuma muna ramawa.
Na'am.
A'a, ba ramawa bane.
Allahu Allahu akbar.
Mu ke cutuwa. Yawwa, to saboda haka mu tsaya. Wato yajibu alai, yana wajaba gare shi an yi hafizu, ya kiyaye ala hududillahi.
Allah ga tumala.
Duk inda Allah ya ce a tsaya, to a kiyaye.
Na'am.
Kada a wuce.
Na'am.
A yanzu kawo misali mai likita, likita dai sosai wanda ya iya aikin likita, sai ya baka magani ya ce wannan da safe ka sha biyu, wannan kuma da safe ka sha uku, wannan ka sha ƙwaya ɗaya, wannan sai ka raba biyu ka sha rabi.
To. To. Na'am.
To ai kaga idan baka kiyaye ba, kai ba daidai ba, sai dai ka ji kawai jikinka ya canja, sai a ɗauke ka sai asibiti.
Sosai kuwa. Sosai kuwa.
To kaga ashe idan ka bi ka'ida, idan ka wuce ka'idar da likita ya gaya maka wajen magani, ba likitan ne zai cutu ba.
Sosai, kai ne.
Kai ne.
Sosai.
To sannan kuma idan misalin wajen mota da aka yi, Aka sa manual.
Na'am. Na'am.
To wanda zai amfani da motar na ya rinka lura da ruwa na lagireto.
Sosai kuwa.
In ya ja baya a zuba, in ya kare kada a tada ita sai an zuba.
Sosai kuwa.
Bakin mai kaza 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 kaza. To idan mutum bai kula da wannan ba, ya aika ɗaya daga cikin waɗannan ababen, baturen da ya kera ta na can Germany ko Ingila ko America ne zai cuta?
Na'am. A ina fa Allah kai da ka mallaka.
Ka gani? To saboda haka malam ya ce yana wajaba ga shi mukallafi ya kiyaye ala hududillah, a bisa iyakoki na Allah. Ga ala sabilil misali, kaga Allah ya ce wanda zai ci abinci to ya ci iya cinsa.
Na'am. Na'am.
Manzon Allah ya nuna mana yadda ya kamata a yi a raba cikin uku.
Sosai kuwa.
In ana son dai a samu lafiya.
Sosai kuwa.
In ana son kada abincin ya zama cuta. Yawwa, domin su malamai abin da suka ɗauka suka tabbatar da shi, duk cuta asalinta daga abinci ne.
Sosai kuwa. Sosai.
Daga abinci ne.
Daga abinci.
To magana da ya ta ƙarshe, manzo Allah ya ce in ka ƙoshi kakka ci abinci.
Na'am.
Al'akalu fawqa shiba'i haramun.
Allahu akbar.
Bayan ka ƙoshi ka ci ko da loma ɗaya ce, to haramun ka ci.
Subhanallah.
To kaga ya kife inda amri, yawwa, ya tsaya inda aka yi. Haka nan misalin mutum ya yi aure, ya auri mace ɗaya, biyu, uku har huɗu. To kada dan ya ga wata ya ƙirƙirar wa wata laifi.
Sosai kuwa.
Dole sai an yi na wani labarin da Malam Aminu yake ba da.
Allah ga tumala.
Malam Aminu ya ce akwai wata akuya da kura.
To. To.
To ita wannan kura tana kan irin dutsen nan ƙato wanda ruwa yake gangarowa ƙasa.
Na'am. To.
To ke kura kina can sama, sai ki ga akuya a ƙasa tana shan ruwa. Sai ce, ke akuya, wato ke ke bata mana ruwan da muke sha ko? Ta ce, ran ke daɗe, ai sai kin sha ya zubo ƙasa.
Eh, ni ragowa Ne.
kana in sha. Ya ce, haka fa bara kika zage ni. Ta ce, to ai ni ba ruwar haka ba a haife ni ba.
To.
Ya ce sai kurar ta ce, to ko kin yi laifi ko ba ki laifi ba, cinye ki.
Shikenan.
To.
Da ma nan ta je da ta
To kada misali a nan mali yayi kada mutum ya ga wata macen da yake so kawai ya dora wata laifi Yawwa, dan ya rabu da ita.
Allah ka Dan ya rabu da ita. Sosai kuwa.
To in aka yi haka an yi haramun.
Sosai kuwa.
Yawwa, haramun ne.
Sosai kuwa.
Ka ga wata mace ka dora wata mace laifi, dole sai ta fita wai ka auri waccan.
La ilaha Na'am, Allah.
To an yi haramun. Ko kuma a ce a auri sama da huɗu, to wannan haramun ne.
Allahu Wato nan dai shine waya kifa inda amrihi wa nahyi.
Yawwa. To da dai sauran Wa da amrihi, inda aka umarce shi na tsaya nan, wani hayi abin da aka ce kada ya yi.
No.
Wannan ai kaga ce aka yi waya kifa ya tsaya inda amrihi, inda aka ce ya tsaya. Yanzu misali wannan kuma waya kifa inda an hafiz ala hududillahi ko ai akan shi muke.
Sosai kuwa.
Waya kifa inda amrihi, to ya kifa inda amrihi, ya tsaya iya abin da aka faɗa.
Yawwa.
Wani haihi da kuma abin da aka hani ya kusa da shi.
Na'am.
Yanzu kawai misalin Allah tabaraka ta'ala ya ce wala taqrabu zini.
Na'am.
Wala taqrabu zina ko?
Sosai kuwa.
Kada ma wato ku kusanci zina, ba ku yi zina ba.
Kada a kusanta.
Kada ma a kusanta. Duk wani abin da zai sa a yi zinan to a kauce masa. Sakin fuska, hira, kwarkwasa, murmushi, waye, duk wannan mai mutunci ba zai yi su ba.
Allahu akbar.
Saboda waɗannan su ne mabuɗi.
Sosai kuwa.
Yawwa.
Daga nan za a samu kafa.
Yawwa, daga nan za a samu kafa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa da Sayyidi Ali ya ce to ganin farko Allah ya yafi, amma in kai na biyu to wuta balbal.
Subhanallah.
Yawwa.
Subhanallah.
To kaga to ina taga ai ta kallo, ai ta kallo, har a zo ana magana, har a saki fuska ana magana. Daga nan sai promise, sai alkawari.
Sosai kuwa.
Daga nan kuma sai abin da ba a so.
Sosai kuwa.
To saboda haka wannan shine wani haihi da kuma abin da aka hane shi.
Na'am.
Ya tsaya can inda aka ce nan kakka wuce. Abin da aka kuma yi masa iyaka aka ce kakkai kusa da nan, to shi ma kada ya kusa da wannan wurin.
Allahu akbar.
Yawwa.
Allahu akbar.
Wannan abin da ya sa malam ya dan takaita, wato abubuwan suna nan da yawa.
Allahu akbar.
Yawwa, wannan kuma dan misali ne ake bayarwa saboda yadda su yan uwana almajirai za su fahimci makaman lamarin.
Allah ya gata malam. Allah ya gata malam.
Yawwa, malam ya bade.
Na'am, ya ce waya tuba ilallahi subhanahu.
To a nan malam da akwai abin da ya kamata mu fahimta.
Na'am.
Kamar yadda ɗazu nake cewa da mu Allah tabaraka wa ta'ala wajen bin sa da rashin bin sa, kamar yadda na faɗa cewa baya ba abin da Allah ke amfana da shi.
Sosai kuwa.
Akwai wata aya da Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa a cikin Alkur'ani, yake cewa walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard Walakin kazzabu fa akhadnahum bima kanu yaksubun. Yace da mutanen da ke gari, saboda duk inda ɗan adam zai zauna ba gari ba.
Gari ne, Allah ya
To mutanen gari da za su ba da gaskiya da Allah kuma su ji tsoron Allah. A nan dan ka ba da gaskiya da Allah bai isa ba.
Ba Shaida ce ta, na'am.
Bai isa ba.
Na'am.
Ka ba da gaskiya da Allah, akwai Allah ɗaya ne, to bai isa ba, sai ka ji tsoron Allah.
Allahu akbar.
Tsoron Allah ko shine duk abin da ya hana ka hannu, duk abin da ya ce a yi ka yi, to wannan shine.
Na'am.
Amma dan ka ba da gaskiya da shi, ina, ai ba zai abin nan ba, ba zai hana ka je ka aikata kwakyariya ba.
Na'am. Sosai kuwa, sosai.
To amma jin tsoron Allah shine zai hana ka ka aikata kwakyariya. Yawwa. To ya ce lafatana alayhim barakatin, da sai mu buɗe masu albarkoki daga sama.
Na'am.
Duk abin da yake zuwa daga sama, kamar ruwan sama ya zo mai albarka, kamar abubuwan da suke zuwa daga sama su zo masu albarka, ha wal ard, da kuma ƙasa, abin da ake samu daga ƙasa ya zamanto mai albarka.
Na'am. Allahu akbar.
Walakin kazzabu, amma abin da ya sa ba a ganin abin haka, ƙaryata annabawan mu suka yi, ƙaryata malamai suka yi.
Na'am. Subhanallah. Subhanallah.
Ha, fa akhadnahum, sai muka riƙe su, bima kanu yaksubun, da abin da suke aikatawa.
Subhanallah. Subhanallah.
Malam Yayale, akwai zamanin sai Umar dan Abdul Aziz, wato dabino wannan naka, sai ka gan shi ya zama wani irin rushe shi kamar kan jariri.
Allah ya Na'am. Allahu akbar.
Dabino kawai wannan naka. Saboda haka duk kayan amfanin gonan na daban Allah yake yin su.
Subhanallah.
Yanzu malam Yayale, akwai wani abin da yake bani mamaki, yake ban mamaki. Ka gana ana adin wacce kake gani ake yawo da ita cikin gari, wallahi in ka samu original ɗinta, mu da yake mun yi zama Senegal, mun yi zama Mauritania, wallahi ganye, ƙaramin ganye in aka shigo da shi nan ɗakin, duk sai ya kansashe wannan gurin.
Sosai kuwa. Na'am. Allahu akbar. Allah.
Amma abun mamaki, Ita fa.
Wannan wadda ake dafa shayi da ita. Allah ga tuwa.
Ai kanshinta ya fi na fitar hankali ne.
Subhanallah.
Ɗan ganye kaɗan wallahi sai cika ɗakin nan.
Subhanallah.
To amma kaga yanzu wacce ake da ita, ga ta nan ba kanshin.
Sai kuwa. Eh, ga ta gambaɗa ta a shayin ba Babu, Allah ga tuwa.
Ba kanshin, ba kanshin. To wannan ni dai sai yake ban tsoro cewa ashe lalle Allah ya iya ga abu amma ya cire masa albarka.
Subhanallah.
Ga abu amma ya cire masa albarka.
Sosai kuwa, sosai kuwa, sosai.
Kuma wata, akwai wata ake cewa da ita Nana Mint, tana da ban mamaki yayi ne.
Na'am.
In ka sa ta a shayi, yadda ka san minti ka kara da shi, wallahi haka zaka ji ta.
Allahu akbar.
Kuma da ruwa ne daga ƙasa take fitowa.
Allahu akbar.
To saboda haka a nan abin da Allah yake nufi, mutane su ji tsoron Allah, sai ya sa musu amfani a kayan gonansu, sai ya sa musu amfani, albarka a cikin abin da za su samu. Yanzu ma in ka duba yanzu, sai ka ce yanzu kuɗi ake da shi ba arziki ba.
Allah ya tuwa. Sosai kuwa, kuɗi ne, Allah ga tuwa.
Ba arziki ba.
Sosai kuwa.
To ai kaga arziki ai sai wani kuɗin da ya haɗu da albarka.
Sosai kuwa, sosai kuwa.
Eh.
Sosai kuwa.
Sai wanda ya haɗu da albarka. To kaga ashe mene lafatana alaihim barakatin minas sama'i.
Sosai kuwa.
Ashe duk abin da mutum zai samu, in Allah bai sa masa albarka ba, to akwai ƙyanƙyashen wato sabawa Allah a cikin wannan lamarin.
Subhanallah. Subhanallah.
Ita albarka ba za ta samu ba inda ba a bi Allah ba. Shi yasa su malamai suke cewa albarka sayanta ake, ba a ba da ita kyauta.
Allahu akbar. Sai dai a siya.
Sai dai a siya.
Na'am.
Sai dai ka siya.
Na'am.
To saboda haka kada mu ɗauka cewa bin Allah wani abu ne wanda yake wato zai amfani Allah.
Na'am.
A'a, idan muka bi Allah mu ne za mu samu alkhairin.
Allahu akbar.
Idan muka saba masa, mu ne za mu ɗanɗani kuɗar wannan abin.
Subhanallah.
Saboda Alhaji Yayi, duk zunubin da ka sani yana da punishment, yana da horo.
Allahu akbar.
Dukkan zunubi. Akwai Ibn Abbas, abin nan, sai dai Abbas yake cewa ran da aka sai da Umar ya sa shi ya yi sallah, ya roƙa wa mutane ruwa, ya ce dukkan zunubi, dukkan bala'i bai samuwa sai da zunubi.
Subhanallah.
Yawwa.
Zunubi shine asalin bala'i.
Shine asali, yawwa, shine asali. Amma ba wai kowane ba ne. Misali, ba duk abin da in ya samu mutane za a ce wannan abin zunubi suka yi ba. A'a, a'a, akwai na ƙarin daraja.
Na'am.
Yau akwai kuma na jarrabawa.
Allahu akbar.
Yau akwai abin da Allah zai maka ba zunubi kai ba, a'a, jarraba ka zai yi.
Allahu akbar.
Yawwa, ya ga ƙarfin imaninka da kuma ya daka da shi. Akwai kuma wanda yake shi kuma kawai Allah haka ya shirya, ko addu'a ba za ta kan kautar da wannan ba, sai dai ta zo da shi da sauƙi.
Allahu akbar.
Yawwa, to kuma akwai wanda yake na zunubin.
Na'am.
Yawwa.
Na'am.
To saboda haka wato bin Allah kullum abin da ake so mu ba da gaskiya da shi, mu yadda da shi, inda ya tsaye da mu ɗin nan mu tsaya.
Allahu akbar.
Amfanin mu ne, ba amfaninsa ba ne.
Na'am.
Sannan inda ya hana mu, cutarwan mu ce.
Na'am.
Allah Tabaraka wa ta'ala akwai inda yake cewa walaula an yakuna nasu ummatan wahidatan laja'alna liman yakfuru birrahmani libuyutihim suqufan min fiddatin wa ma'arij 'alayha yazharun.
Allahu akbar.
Yace ba dan kada mutane su zama kala ɗaya ba, to da waɗanda suke saba mana, to da sai mu sa mu ba su abin duniyan isasshe har ya zama su rinka kwanan su na azurfa ne. Rufin kwano.
Rufin kwano, eh, saboda wadata.
Na azurfa ne. Saboda wadata.
Allah.
Rufin kwano na azurfa ne.
Allah.
Sannan kuma matattakalar benensu ita ma ta azurfa ce.
Allah.
Gadansu ya zama na azurfa ne. Ya ce to abin da ya sa ba za mu yi haka ba, ai in aka yi haka sai kowa ya koma saba mana. Eh, ya to tunda saban nan ya fi ci, ai gara mu koma saban. To Allah ya ce shi yasa ba mu yi wannan ba. Addi in za ka bauta wa Allah, ka bauta wa Allah dan yana Allah. Sannan shi kuma ka yadda cewa abin da ya bayar kyautarsa ce, ganin damarsa ne. Yawwa, ibada ka ba za ta sa ka samu wani abin duniya ba.
Sosai kuwa, sosai.
Saban ka ba zai hana ka samu wani abin duniya ba. To wannan kaga idan mumini ya fahimci wannan, to zai zamanto yana ala hazarin.
Sosai kuwa.
Dan ya samu wani abu ba zai sa shi ruɗuwa ba.
Allah kuwa.
Dan kuma ba yi da shi ba zai sa ya ce ya rabu da Allah ba.
Allahu akbar.
Yawwa.
Allahu akbar.
Tun daga shi yake cewa ba dan mutane kada su zamanto kala ɗaya ba. To ai Allah ya alkawari ya ce la'amla anna jahannama min aljannati wan nasi ajma'in.
Allahu akbar.
To idan ya zamanto babu muminan, shikenan sai kafirai. Idan ya zamanto babu muminai sai kafirai, to ita aljanna me za ta samu?
Shi ne fa Allah.
Amma wannan wake-waken haka Allah ya shirya.
Eh, Allah Allah ya
Yawwa, wake-wake kawai. Shikenan fari kal sai ya ce to ku ku tafi aljanna.
Na'am.
Baki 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 ya ce ku ku tafi wuta.
Allah ya
In wuta ta cinye abin da yake dan baki bakin, to shikenan sai a fito.
sai a fito.
Yawwa, To shine.
Allah ya malam.
To wannan shine.
Na'am.
To saboda haka malam ya ce yajibu wa yajibu yana wajaba alaihi akan mukallafi an yuhafiza, ya kiyaye, ala hududihi, a bisa iyakokin Ubangiji. Wa ya kifa, kuma ya rinka tsayawa inda amrihi, inda ya bashi umarni.
Na'am.
Wa nahaihi, da inda ya ce ko kusa kada a yona.
Allahu akbar.
Saboda shi hani na Ubangiji wato yana nan kala kala ne. Shi yasa malam ya yi mutumin da ba zai saurari annabi ba, ba zai taɓa fahimtar magana Allah ba.
Allah ya Inna lillahi.
Sannan wanda ba zai saurari malamai ba, ba zai taɓa fahimtar magana annabi ba.
Allahu akbar.
Dole a bi malamai, dole a saurari malamai, kuma dole a kyauta zato da malamai.
Allahu akbar.
Wanda zai ce shi ai yanzu ba malamai, kai da Allah ina ma ai da aka yi malamai, to ne yanzu dai nakan su dai kake da Su dai za su gaya maka mai annabi ya ce, su gaya maka mai Allah ya ce.
Su ne dai su ka sani. Sosai, sosai kuwa. Sosai kuwa.
Yawwa.
Ko wasun ka hango dai ta bakin su zaka ji suwaye wasun.
To ba kai da Allah ba ne, ba kai da annabi ba ne, ta bakin su ka ji.
Sosai kuwa, Allah Sosai kuwa.
Saboda abin da yasa shi malai kaga akwai abin da Allah ya ce haramun ne.
Na'am.
Akwai abin da aka ce makaruhi ne. Akwai abin da aka ce khilaful aula ne.
Na'am.
Wannan duka abubuwa daga wannan da wajen hanin ma.
Na'am.
Wajen ayi kuma akwai wanda yake wajibi ne, akwai wanda yake sunna ne, akwai wanda yake mustahabbi ne. To shida kenan. To akwai ƙari.
Shida kenan. Na'am.
Akwai abin da za a ce wannan tatawwu'i ne, illa an tatawwa'a.
Allahu
Ma'ana aiki ne na sa kai.
Na'am.
Yana ɓangaren abin da aka ce a yi, amma kuma ba wajibi ba ne, ba sunna ba ne, ba mustahabbi ba ne.
Ba
A'a, kai ka ga dama za ka yi, an yadda ka yi, za a biya ka in kai.
Allahu akbar.
Illa an tatawwa. Yawwa. To kuma daga nan sai mai biwa wannan na bakwai shine bakance. Bakance, ka ce na yi bakance zan yi kaza, ko duk lokacin da na yi kaza zan yi kaza. To wannan in kai shi bakance, to fa ya zama wajibi.
To shi ba kan ci alƙawari ne.
Alkawari, mali ya wule, alkawari.
Na'am.
Yawwa, to Allah tunda dai kana son kaza, to ni na yadda zan yi, ba ma zan yi ba, ni ne maka alkawari duk lokacin da na yi kaza zan yi kaza. Abin da ya sa malam da ake ya kamata a bayyana wa mutane irin wannan, saboda su fahimci yadda addini yake.
Sosai.
Ba kidahumin addini ba ne, ba kuma tsukakken addini ba ne.
Sosai kuwa Allah. Allah ga tumala. Allah ga tumala.
Idan mutum yana da tsukakkar fahimta, to sai ya ɗauka addini ma tsukakken addini ne.
Haka yake, Allah ga.
Yanzu misali, malam
Na'am.
Astaghfirullah, astaghfirullah. Tana da kyau ko ba ta da kyau?
Abu ne mai kyau, Allah ga malam.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, tana da kyau ko ba ta da kyau?
Sosai ku, Allah ga malam.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin, tana da kyau ko ba ta da kyau?
Abu ne mai kyau, Allah ga malam.
To kaga wannan idan ka ce za ka rinka yin shi illa an tatawwa, ba a ce da kai lalle ilalla ba ne. Malamai suka ce ya ayyuha inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. In kai sau ɗaya ka sauke farilla.
Sosai ku.
Sau ɗaya a rayuwarka.
Na'am.
In kai salati ga annabi ka sauke farilla.
Sauran duk taɗawu'i ne.
A'a, ka sauke dai farilla.
Ka sauke Allah.
To in kuma kaga za ka yi shi da yawa ya zama taɗawu'i.
Na'am.
Illa an tatawwa.
Na'am.
Shikenan 10 za ka yi, a'a 100 za ka rinka yi, 1000 za ka rinka yi, a'a ba iyaka za ka rinka yi.
Allahu Akbar.
Da shi salati ga annabi da istighfari da la ilaha illallah, wa'annan illa an tatawwa ne.
Allahu akbar.
To dan Allah yanzu malam ya wale, idan ba tsukakkar fahimta ba, me ya kawo a ce wanda yake wa'annan wai ya zo da bid'a?
Allah ga To shine fa kuma, Allah ga
Kuma ban da wani malayali, wai in aka zo wajen ya ayyuhal ladina amanu zkurullaha zikran kasira, sai a ce eh, ambatan Allah yana da kyau amma ba irin na suwana ba.
Allah ga malam. Eh.
La ilaha illallah akwai wata da daban?
Ina, ba ware an ce ga tawana ga tawana.
A'a, la ilaha illallah akwai ta daban?
Ina, babu, Allah ga irin ta ita kadai ce, Allah ga
Duk wanda ya ce la ilaha illallah sunan ita Wanda da ya ce astaghfirullah astaghfirullah shikenan.
Sosai ko, Allah ga
Wanda ya yi salati ga annabi shikenan.
Sosai ko, Allah ga malam.
To saboda haka wannan abin da yasa ake faɗar wannan mali wale, saboda a fahimci musulunci yana da yalwa kuma ba tsukakkar fahimta ce da shi ba. Idan ba za ka yi ba shikenan, ba zan yi ba.
Sosai kuwa.
Kuma maliyali ya kamata mu fahimci cewa ba fa wai sai annabi abin da ya yi ba shine za a yi ba.
To.
A'a, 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 ba ka'ida ba ce.
Na'am, Allah ga
Ka'ida wacce za a riƙe ta zama lalle ilalla, annabi ya hana kaza.
Na'am.
Annabi ya hana kaza, to ita ce Yawa, shi ne ya gama kowa, malam ya wale, shi ne ya gama kowa.
Shine ya gama kowa. Allah ga Allah ga Na'am.
Annabi ya hana a yi kaza, amma dan annabi bai yi ba to ba zai sa ya zama hujja ba.
Na'am.
To yanzu misali, yanzu malam ya wale, yanzu annabi ya je ya shiga makaranta ya zauna akan kujera?
Ina, Allah ga malam.
Eh?
Ba ai haka ba, Allah ga
Sahabban annabi sun zauna kan kujera?
Ina, duk ba ai haka ba, Allah.
Akwai wani malami, Allah ya gafarta masa.
Amin.
To Allah dai ya gafarta masa, misali ne kawai sa zan kawo, kuma ba zan faɗi sunansa ba.
Allah ya gata malam.
Wai kai ka taɓa ganin karatu na Allah a ce yara su zauna kan benci, kuma wai a rinka rubuta sunan Allah akan bango, akan bango?
Eh, malamin asali.
To wannan fa sai da yau a shi na aka yi masa laifi.
Eh, shi na aka mai laifin.
Dan Allah ka ruwa malami.
Allah ka
To saboda haka wato ba a son tsukakkar fahimta a musulunci.
Sosai ko, sosai ko, Allah ga sosai ko.
Ha? Yanzu mutumin da bai ce sallah ita ce madadin salati ga annabi, istighfari, la ilaha illallah su ne madadin sallah ba. Kawai shikenan yana sallah, yana azumi, yana waye, yana waye, yana waye, laifinsa kawai in yi asuba yana istighfari, yana salati ga annabi, yana la ilaha, shikenan sai ya zama kuma shine laifinsa.
Ina, Allah ga malam.
Haba, ya kamata yan uwa a rinka wato fahimta. To saboda haka malaya ne wannan shari'a haka ta tsara abin da ta ce a yi, an tsara shi, an shirya shi. Hakanan abin da ta hana a yi shi ma a tsare yake, a shirye yake.
Na'am, Allah ga
In ba an bi malamai ba, ba za a taɓa saninsa ba.
Na'am, Allah ga
Yawa, ba abin da mutum kawai shi bai sani ba shikenan wannan babu shi.
Ina.
Ko kuma abin da malami na bai yi ba, ko abin da malami na bai sani ba, wanda ya san shi, wannan ai ba karatu ba ne.
Sosai kuwa.
Abin da malami na bai, malamin ka annabi ne?
Allah ga Sosai kuwa, Allah ga Sosai kuwa, Allah ga Allah ga malam.
Ai malamin ka ba annabi ba ne. Kuma ba sahabin annabi ba ne.
To mun samu karatu ɗaya yanzu.
To.
Ban sani ba za mu tsaya ne ko kuma
To shikenan, a to sai mu je kawai.
To.
Mu je kawai, malam ya wuri.
Na'am.
Na'am.
Wa yatuba ila Allah subhanahu.
To ka ji rangwamen musulunci, ka ji daɗin musulunci. Shi Allah malayale wato yana da daɗin mu'amala.
Na'am. Alhamdulillah, Allah ga malam.
Yana da daɗin mu'amala.
Alhamdulillah.
Ka san me yasa?
Allah ga malam.
Yanzu idan ka ɗauki wani babban mutum, kowane ka auta, sai ce wane na baka dama ka ganni ƙarfe 8 sharp, sai ka zo 8 da minti 10, zai saurare ka?
Na an gama da mutum.
Ba zai saurare ka ba.
Sosai kuwa.
To amma kaga Allah ya ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Sallah tana da sharp time.
Na'am.
Lokacin da yake Correct.
Na'am.
Lokacin ake son a yi ta.
Sosai kuwa Allah.
Eh?
Sosai kuwa.
To amma sai Allah saboda rangwamensa da daɗin mu'amalarsa, sai malamai suka gano akwai lokaci na masu lalura. Ga lokacin ya kai, amma suna da lalura. Kuma dama an ce ad-daruratu tubihul mahdhurat.
Sosai kuwa Allah ga malam.
To kaga su in suka yi sallah ba a lokacin ba, sun yi ta kamar a lokacin saboda suna da lalura.
Allahu akbar.
Sannan akwai wani abu na musulunci mai ban sha'awa, rashin natsuwa. Duk da yake yana cikin laruna. Wa idan ma'anantum fa aqimus sala.
Na'am.
Idan ba ku da natsuwa, ga sallah lokacin ta yayi, amma ko mutum bai da natsuwa, wani abu ya dukkan zuma shi, aka ce shikenan ya bari sai ya natsu ya sallah.
Subhanallah.
Dan Allah ka duba malam, yanzu wannan abun bai birge ka yayi?
Sosai kuwa. Sosai kuwa Allah ga malam.
Eh?
Rangwamen ya isa.
Yawa.
Rangwamen ya isa.
Ko kuma a'a, shikenan ga lokacin sallan ya zo, amma bacci ya kwashe mutum, aka ce wannan babu laifi, uzuri ne.
Na'am.
To abubuwa dai na musulunci za ka ga wato yakan ce a yi kaza ko a tsaya waje kaza, to saboda ajizanci sai a wuce ko a yi ba a wuce abin da aka yi, ko da gangan, wani ba da gangan ba. To shi yasa malam ya kawo wannan maganar waya tuba ilallahi. Idan aka san an yi wa Allah abin da ya ce kada a yi, to a zo a tuba.
Allahu akbar.
Allah, ina tabbatar maka da cewa na san na yi kaza, gaskiya Allah ban kyauta ba, Allah ka yafe man, Allah na tuba ba zan ƙara ba.
Na'am.
Ka yi haƙuri Allah, na tuba ba zan ƙara ba.
Na'am.
Shikenan.
Sosai kuwa.
Sai Allah ya ce to wane kai ina masu rubutan aikin wane, tsarki ya tabbata gare ka. To wane ya yi mana laifi kaza lokaci kaza, eh ai gashi a rubuce Ubangiji mun rubuta. Ya ce to ku shafi, ya tuba.
Allahu akbar.
Eh, ka gani?
Eh.
To shine ya ce wai tuba ilallahi. Mutum ya tuba in ya san yayi abu. A'a, ba tsaya za ka yi ba, ai kai kaza kaza ka dinga wani kawo tabuli. A'a, kawai kai saranda. Allah ina yi da ban yi daidai ba, na sa ka ce kada in yi, na yi, wallahi na yi, ka yafe man, na tuba zan kara ba. To shikenan sai a zauna da Allah. Qabla an yaskhad alaihi, ka ji ba, ka ji wace ba kyau.
Yawwa, yawwa.
Idan mutum yana abu mara kyau, suna batawa da Allah ne.
Na'am.
Idan mutum yana abu mara kyau suna batawa da Allah, yana yi suna bata, yana yi, to har ran da Allah ya fushi da mutum, to abu ya ɓaci.
Subhanallah.
To shi yasa malai ya ce in kana abu mara kyau, in maza maza ka yi wa kanka shawara, ka yi wa kanka ƙiyamun laili, ka bar wannan abun. Kuma ka gaya wa Allah, ka ce Allah na tuba, wannan abu kaza da nake baye da kyau, na san baye da kyau, ko kuma na ji an ce wannan abun baye da kyau, ni kuma ina yi, to Allah na tuba, na daina daga yau. Shikenan sai Allah ya ce to shikenan, magana ta wuce.
Sosai kuwa, sosai kuwa, sosai kuwa.
Eh? To kaga saboda abin da ya sa ai mutum ba zai iya cewa ba zai saba Allah ba.
Ƙwarai ƙwarai kamar lagani.
Dole wani abun da gangan za ka yi, wani abun kuma lalura ce.
Sosai kuwa.
To in dai Allah ya hana abu, to ya hana a yi shi, sunansa an hana, to sai dai an a tuba in aka yi wannan abun.
Na'am.
Yawwa, to shine ya ce wai tuba ilallah, ya tuba zuwa ga Allah subhanahu, tsarkaken sarki, qabla an yaskhar alai, tun kafin bai yi fushi da mutum ba.
Allahu akbar.
Domin in Allah ya fushi da mutum, alamar Allah ya fushi da mutum, ya rinka ɗaukar saɓon ba komai ba ne.
Subhanallah.
To Allah ya gama fushi da mutum.
Sabo ne amma ya
Eh, dinga ganin ba komai ba ne shi, yadda ka san ka sha ruwan sanyi kana jin kishirwa, haka yake ganin saɓon ya zama.
Inna Inna
To wannan alama ce ta Allah ya yi fushi da shi.
Subhanallah.
Yawwa, shi kuma Allah in ya yi fushi da mutum ba wai magana ce ta sauri ba. Inna rabbaka labil mirsad.
Allahu akbar.
Abin da yasa shi mutane ba sa ba ma lura wani bi, abin da yasa Allah in kai masa laifi baya ci ba yanzu yanzu nan ya kama ka, saboda yana son ka tuba saboda kirkinsa.
Allahu akbar.
Yawwa.
Allahu akbar.
Yawwa, saboda ka tuba, ya baka dama ta ka gane wannan abu ba daidai kake ba, ka tuba, shi yasa baya saurin kamawa.
Allahu Allahu.
Amma da an yi wa Allah abu ya ce a gartaya yanzu nan, a'a, baya haka. Yo, in aka garta yanzu ina kafar tuba?
Babu.
Babu kafar tuba.
Babu, Babu.
Babu kafar tuba. To amma in mutum yana abu sai Allah ya shiru kamar baya yi, abin da ya sa saboda a samu damar tuba. Yawwa. Idan aka tuba shikenan. To shi yasa wato kuma na biyu abin da yasa Allah in aka yi masa abu ba a gartaya, saboda baya tsoron ɗayan abu biyu.
Na'am. Tabu Allah ka tumala.
Baya tsoron kai da kai saɓan nan ka fi ƙarfinsa. Yo, ai yanzu mutane, mu mutane, abin da yasa idan mutum ya yi maka abu mara daɗi, kana da dama yanzu nan za ka hukunta shi don ya san kai ba tsaransa ba ne.
Sosai kuwa.
To abin da yasa ba wannan ba ne kawai, gudu yake kada yau da gobe ta sa kai ka fi ƙarfin ya hukunta shi, ya hukunta ka.
Ka gagare. Subhanallah.
Ai yau da gobe ce.
Sosai kuwa, Allah gata malam.
Ha?
Sosai.
Wanda kake ganin za ka iya hukunta shi yau, gobe shi zai hukunta ka.
Subhanallah.
Ko ya fi ƙarfin ka hukunta shi. To saboda haka da mutum ya yi maka, sai mutum ya wuf, sai ya rama. Yau a tsari na mutane, ba tsari na Allah ba.
Na'am.
Saboda gudun kada shi wannan wanda ya maka abu mara daɗi, kada ya fi ƙarfinka.
Sosai kuwa.
Ko kuma na biyu, shi wannan wanda ya maka abin nan mara daɗi, kada ainihin wato damar ta karama ta wuce.
Tafa.
To Allah bai tsoron ɗayan biyun nan.
Subhanallah.
Bai tsoron kai da kake sabansa ka gawurta.
Eh, ba wata riƙa da za ka yi ka gagare shi.
Yawwa malam Yawale, ba za ka yi riƙa ba har ka fi ƙarfin Allah.
Allah gata malam.
Sannan Allah baya tsoron damar da yake da ita ta kuce masa.
Za ta kuce, eh.
To shi yasa sai ya bakka dan wa'annan ababen uku. Dan Allah ya taimake ka, ka tuba. In kuma mutum bai tuwo ba, to ba dan tsoro aka ƙyale shi ba. Sai Allah ya ce inna rabbaka labil mirsad. Sai mutum ya gama gudun gaba ɗaya, sai su haɗe bakin inda ya gaji.
Inna lillahi.
Wani yaya tafiyar? An gaji ne?
Allah.
Ya yi cewa nike ana da wani ɗan kuzarin da za a yi.
Allah.
To sai carab Allah ya kawo mutum, Allah ya tsare mu. Yawwa.
Amin.
To shi yasa ya ce wa ya tuba ila Allah, ya tuba ga Allah subhanahu, tsarkakakken sarki, qabla an yaskhada, kafin ya fushi, alaihi, a kansa. Idan mutum ya yi fushi kuma a nan ya mala ya kamata mu gane.
Allah gata malam.
Yawwa, su ire-iren waɗannan zantuttuka suna buƙatar tawili da bayani.
Na'am.
Yo, ai yanzu mutumin da ya yi fushi, ai kaga zai ganu?
Ina ba, Allah gata malam.
Ai kaga idan mutum ya yi fushi, fuskarsa canjawa take.
Canja take, Allah.
Kamar su ta canja.
Sosai kuwa.
Kai zama zai yi kamar wani taɓaɓɓa taɓaɓɓa ko mahaukaci mahaukaci.
Subhanallah.
Maganar ta fito? To kaga idan haka ne, wannan kuma mahalun anillahi ta'ala.
Haka yake, Allah. Subhanallah.
Allah ya tsarkaka ga ya shiga irin wannan halin.
Sosai kuwa.
To wannan ana aro a faɗa saboda mu ƙananan almajirai mu fahimci yadda abin yake.
Allah gata malam.
Yawwa malam Yawale, saboda mu fahimta cewa wannan abin idan mutum yana yin sa, to Allah fa zai masa azaba.
Allah gata malam.
To tunda mu fushi muka sani, to sai a kamanta mana da fushi. Yawwa, tunda shi ya fi saurin mu gane.
Sosai kuwa, Sosai kuwa.
Yawwa. To ire-iren waɗannan suna buƙatar a yi bayanin su saboda a fahimta.
Na'am. Na'am.
Saboda kada a kamanta Allah da abin da in aka fito da shi tinya, to zai zamanto mahalun anillahi.
Allahu akbar.
Yawwa, to wannan azabar sakuwa, wannan shi kenan yana samar da ita ga wanda yake so, kuma ba sai ransa ya ɓaci ba.
Haka yake, Allah.
To waye zai iya abin da zai ɓata wa Allah rai?
Ina fa, Babu, Allah.
Ka gani?
Babu, Allah gata malam.
To.
Wa shuruɗi taubati.
To wa shuruɗu taubati, ya ce to tuban nan ba kara zuba take ba.
Allah gata malam.
Yawwa.
Na'am.
Shari'a bata bar tuba kara zuba ba.
Allah gata malam.
A nan malam ya kamata mu gane, ita tuba ana yin ta ne saboda wani gagarumin laifi.
To.
Yawwa, amma laifuffuka ƙanana waɗanda ba za a iya kasa iya yin su ba, ha? To su wannan istighfari ake.
Na'am.
Istighfari ake yi. Istighfari yana maganin waɗannan duk ƙananan abubuwa waɗanda ba yadda za a yi sai an yi su.
Kamar wanne ne, Allah gata malam?
To ai malam Yawale, kada a faɗa a ce kuma kamar an Yawwa, yawwa malam Yawale, ƙananan abubuwa dai ba tare da an faɗa ba, don ba wai ana son a kwaɗaitar ba ne.
Ce malam ya ba da dama ba. Sosai ko, Allah
Ko kuma a ce a to malam ya ce wannan ƙananan abubuwa ne. Zunubi ba kankani.
Allah gata malam.
Yawwa, zunubi ba kankani.
Na'am.
Saboda haka dai ƙananan zunubai su ne ake istighfari dan su.
Na'am.
Amma tuba gagarumin abu. Kamar misalin, to ai yanzu malam Yawale, yanzu misalin mutumin da ke shan giya, ai kaga abin da zai sa ya bari, to sai dai wani taimakon Allah.
Sosai kuwa.
Saboda abin da zai so tunawa yanzu, to idan bai sha ba, me zai sha ya bugu?
Subhanallah.
Bugu wannan tana yi masa kaza, tana yi masa kaza. To yanzu idan bai sha, yanzu ya za a yi suwa da shi kenan, ya rabu da suwa ne yanzu ga sunan dai. To kaga wannan ai muhimmin wani katon zunubi ne.
Sosai kuwa.
Ko mutumin da yake zina.
Eh, kaga wannan ita ma wata musiba ce. Ita ma kafin a batta lalle sai an shirya. Kawo misali mutumin da yake cin riba, kawo misali mutumin da yake kullun shi ƙarya aikin sa ne, ga sunan dai manya manya, ko mutumin da yake guje, yake saba wa iyayensa. Eh, kaga saba wa iyaye, wallahi ana ganin su kamar ƙaramin abu ne, to katan abu ne mai hadari. Kai, to ai abin da yasa za a ga kawai mai sauƙi ne, shi uba ba zai taba wato kin ɗansa ba. Uwa ba za ta taɓa ƙin ɗanta ba. To amma maimakon mu fahimci muhimmancin lallaba su da biyayya gare su, to sai mu dinga ganin ai tun da dai ba za su taɓa koran mu ba, gara mai shagwaba, mai taurin kai, a rasa yadda za a yi da mu. To mutum ya kai haka, ai abu ya ɓaci ba Ya ɓaci.
Ƙwarai kamar Allah. Sosai.
Wanda ake neman ka nemi albarkarsa, ka nemi gamawa da shi, ko ya fa mutum ya taɓa rai na iyayensa, to fa ya fi haɗu da matsala.
Sosai kuwa.
Wallahi sai ya zo ya gyara. In ba haka ba, wannan abin yana nan a rubuce, kuma wallahi sai ya taɓa shi.
Subhanallah.
Sai ya taɓa shi. Dan ko ba komai, abin da malamai suke cewa kama tudinu tudanu.
Sosai kuwa.
Yadda kai sai an maka. Ka haifi ɗan da zai maka, ko ka haifi yadda za ta yi maka, ai kaga abu bai kyau ba.
Sosai kuwa.
Amma idan mutum yana bin iyayensa salin alin, dole a bi shi. Malamai abin da suke cewa, ba za ka taɓa bin iyayenka ba ka zo ɗanka ya zama shi za ka bi.
Gaskiya ne.
Duk wanda ka ga yana lallaɓa ɗansa, to wallahi bai bi ubansa ba.
Sosai kuwa.
Ba za ka taɓa bin uwarka ba matarka ta sarrafa ka yadda take so. Duk wanda ka ga matarsa ta lizaminsa yana hannunta, to wallahi bai bi uwarsa ba.
Subhanallah.
Wannan ka'ida ce sananna.
Subhanallah.
In dai ka bi iyayenka, to dole iyayenka sai sun bi ka.
Sosai kuwa.
Idan ka bi uwarka, to dole matanka sai sun bi ka. Wannan ka'ida ce.
Allahu akbar.
Yawwa, to saboda haka ire-iren waɗannan kaga manya-manyan zunubai su ne ake tuba a kansu, amma kuma ƙananan zunubai su wannan, to kaga yanzu nan za a gane the difference is clear.
Sosai kuwa.
Za a gane bambanci tsakanin babba wanda yake bai buƙatar me shiri in za a bar shi.
Sosai kuwa.
Eh.
Sosai kuwa, Allah.
Yawwa, duk wani abin da zaka kawo sai ka zubar da shi, girman Allah da yaddarsa ta fiye maka wannan abin. Amma ƙananan zunubai ga suna abubuwa ga suna haka kilin kilin, in ka fito daga gida kafin ka koma, kila ka yi 10 ko 10 nawa.
Sosai kuwa, Allah.
To saboda wani abun ma baka san ya za ka yi ba, dole sai ka yi shi. To suna nan dai ƙanana dai.
Allah ga tumala.
Malam ya ba buƙatar bayani.
Ba sai an bayani ba, Allah ga Karatun Malam ya ba da dama.
Yawwa, yau ba sai an bayani. Yawwa, An ba da dama. Yawwa, to yanzu kan misalin ɗazun abin da na gaya sai dai Ali.
Allah ga tumala.
Man da maza Allah ya gaya sai dai Ali shi kallon farko an yafe, amma na biyu.
Allah, eh, shine abin.
To.
Allah ga tumala.
Eh.
Allah ga tumala.
Sai shine.
Na'am.
To tuban nan, malam yare, tana da sharadi, tana da ka'ida.
Na'am, ba haka kawai za a yi shi
In kuma tsarin rayuwa, in aka ce wanda zai yi kaza, wanda yake son kaza sai ya yi kaza, to in fa ba a yi kazan nan ba, ba za a samu wannan ba. Kamar misalin a ce wanda yake son a ɗauke shi aiki a ma'aikata kaza, sai ya cika fom, ya yi kaza, ya yi kaza, wanda bai ba za a ɗauke shi?
Ina, ina, ina.
To shine misalin. Ya ce to sharaɗan tuba ga wanda yake son a karɓi tubarsa.
Allah ga tuwa.
Na'am.
Annadmu ala ma fata.
Annadamu ala ma fata, abin da aka yi mutum ya rinka maya aka yi wannan abu. Amma dai an yi sakarci, an yi abin da bai kawo yanzu wannan abu ya za a ce mai hankali ya shi. To ai ta daina dama, a shiga damuwa cewa ya ma aka yi aka yi shi.
Na'am.
Ba sha'awar a yi shi ba yanzu ake, a'a, ya aka yi ma aka yi shi. To shine nadama.
Shine sharaɗin farko.
Shine sharaɗin farko, mutum ya rinka ya aka yi ma yi wannan.
Allahu akbar.
To kaga wannan ai babu maganar yanzu a sake komawa.
Ƙwarai kam, ƙwarai kam, Allah
Yawa. To wannan shine na farko, annadamu alama fata.
Wanniyatu.
Allah ya uda, da kuma niyyar cewa mutum ba zai sake komawa ba.
Ila zambin.
ila zambin, Zuwa ga irin wannan zunubin, irin wannan zunubin, wannan zunubin da ire-irensa, ba zai sake koma musu ba.
Fi ma baqiya alaihi min umrihi. Na'am.
A cikin abin da ya rage masa na rayuwarsa.
Subhanallah.
Muddin yana rayu ya yi wa Allah alkawari abu kaza da abin da ya kama da shi ba zai sake aikata su ba.
Subhanallah.
Wanda ya yi da ba za a sake maimaitawa ba, ya tuba. To wannan sharadi ne.
Na'am.
Amma ana gudu ana susa kartara, ai akwai sauran magana.
Shine shine fa Allah ga malam.
Yawwa. Misalin ka ce ka bar zina, amma abokananka mazinata ba ku rabu da su ba.
A kaga akwai magana.
Ana jika Allah.
Ko kuma ka ce ka bar shan giya, amma abokanan ka mashaya giya duk tare ake ta har yanzu.
Wai, wai, wai.
Kaga wannan akwai sauran aiki. Ko kuma ka ce ka bar cin riba ko ka bar cin hanci, amma abokanan ka masu cin hancin duk tare ake.
Sosai kuwa Allah. Sosai kuwa.
Haka akwai matsala.
Ana jika Allah ga
Yawwa, to wannan shine ya kamata mu lura da wannan.
Wa an yatrukal ma'asiyata.
To sharaɗi mai biwa wannan, an ya turkal ma'asiyati, ya bar saban fi sa'atiha, lokacin da ake yin ta.
In
In kana mutalabbisan biha, idan yana cuɗanya da ita.
To.
Misali, idan mutum ya ji cewa giya ba ta da kyau, yana riƙe da kwalbar, to in dai shirye ta zo masa, wallahi sai ya tuntsi ya zubar da ita ko ya fasa kwalbar.
Subhanallah. Shikenan.
Ai sahabban annabi haka suka yi.
Na'am.
Da aka ce fa hal antum muntahun, suna wasu ga jemu ga waye, suka tashi suka rinka faffasawa.
Subhanallah.
Suka rinka faffasa.
An bari.
Yawa, an bari, an bari, an bari, an tabbacin ma an bari, an faffasa ainihin tulunan giya. To saboda haka kaga alamar cewa mutum ya bari, ko menene, ka ce ka fita.
Allah ya tumala.
Yawwa, ko menene abubuwan da aka faɗa na manyan zunubai, to ka bar su. Yawwa, a lokacin ka ce ka fita, ka bari.
Na'am.
Shine.
Allah ya
Yawwa, kada mutum ya ce to ai zan shirya, in Allah da ai zan yi ƙoƙari in bari. To kana da ranka?
Ina.
Ai baka da ranka.
Sosai kuwa, sosai.
Yawwa.
Allah ya tumala, nan ne wajen tsaiwa.
Eh?
Nan ne wajen tsaiwa.
A'a, ba nan ba ne.
To mu kai har ƙarshe.
Ya ai ba to kai kuskuren karatu.
Eh, Ai na san na ga malam yana da dogon bayani, kuma ina son mu minti 45 ne daidai.
To mu dai ƙara dai.
To Allah ga
aka je kenan, sai in aka dawo sai ai maimai.
Na'am.
Na'am.
Wala yahillu lahu.
Baya halitta lahu gare shi, shi mukallafi.
An yi akira taubata.
Ya rinka jinkirta tuba, ya ce ai zan tuba, ba abu kaza bai da kyau ba ne, in Allah daga nan zuwa baɗi da January Sabo shekara, sabo shekara zan daina.
sai sabuwar shekara, eh. Na'am.
To kusan za ka kai sabo shekara?
Na'am.
Rai abin da yake hannun Allah yake.
Allah ga tumala.
Na'am.
Wala ya kula.
Hatta ya hadini Allahu, kada ya ce a to abu na Allah, ai inda Allah ya ga dama ma ai ba za mu yi wannan ba, sai in Allah ya shirya, ta Allah ce, Allah ya shirye mu, shikenan. A nan kawai Allah ya shirye mu, a nan ya tsaya.
Shikenan ya gama.
To mutum kada ya faɗi wannan.
Na'am.
Yawwa.
Fa innahu min ala
Faɗar haka, Allah ya shirye mu, to baya da kyau ko, to Allah ya shirye mu, ai za mu bari, ai za mu bari. To wannan faɗar haka min alamatu shiqa'i, yana daga alama ce ta mutum in ya mutu dan wuta ne.
Allahu akbar.
Yawwa, shine a shiqa'i.
Inna lillahi.
Yawwa, shine a shiqa'i, alama ce ta mutum in ya mutu wuta bal wata kai tsaye.
Inna lillahi.
Yawwa, Allah ya kiyaye mu.
Wal khizlani.
Da kuma taɓewa, duk wani abu na kirki Allah sai ya ce a cire sunan mutum ban da shi.
Inna lillahi.
Duk wani abin kirki, addu'a ta salihai da waye da waye da shafa'a da mene, duk sai a fitar da shi, baya ciki.
Subhanallah.
Eh.
Wa damsil basirati.
Da kuma shafewar gani, idan sa ga nan durudu ya zama kamar idan mota, baya gani, ga kunne amma shi kenan kawai ya zamanto bututu, abin lasfika, bakin lasfika, baya ji, baya da amfani.
Subhanallah.
Yawwa. To shine wa damsul basir, da shafewar gani. To waɗannan su ne ababen da wato ake cewa su ne sharaɗai na tuba. Yawwa, amma shi ma istighfarin wanda na faɗa ana yin shi ne dan ƙananan zunubai, shi ma dole sai an yadda cewa abin da ake bai da kyau. To amma a nan malam shi a nan malam ya faɗi waɗannan, to akwai ɗaya da ya rage.
Allah ga tuwa. To.
Wanda ya rage shine idan haƙƙin wani ne, a mayar masa da kayansa.
To ba tuban ba ne kawai.
Wannan yana magana akan haƙƙi ne tsakanin bawa da Allah.
Na'am.
Amma idan haƙƙin wani ne, to sai an mayar masa da kayansa. In kuma ya mutu, shikenan a baiwa magadansa.
Sannan a tuba.
In akwai hukuma, a baiwa hukuma. Kai in ka baiwa gwamnati, ka fita.
Na'am.
Yawwa, ka ba ciyaman da local government, shikenan, ko kuma in abin gagarumi ne a ba gwamna, ka fita. A lahira ba za a nemo ka ba.
Allahu akbar.
In kuma abin bai kai haka ba, wanda za a dinga yi masa addu'a ne ko a rinka ba da sadaka, Allah ya kai masa, shikenan, Allah ya sa a rabu lafiya a lahira, kada Allah ya haɗa ka da shi ya nemi wannan haƙƙin, wannan abin da kake Allah ya kai masa ya toshe wannan kafar, shikenan.
Allahu akbar.
To wannan shine wato ba a son jinkiri da shafewar gani.
Na'am.
To shi ma istighfarin na ƙananan laifukan akwai magana a kansa.
Allah ka Na'am.
Imamul Busiri yana cewa astaghfirullah min qawlin bila amalin. Ha? Laqad nasabtu bihi nasal allazi uqani.
Sosai kuwa.
Kawai kayi abu mara kyau, ka san mara kyau, astaghfirullah, ai astaghfirullah.
Shikenan, ba da niyyar ka bari ba ko baka ma san kai wani abu mara kyau ba, astaghfirullah, astaghfirullah. To wannan in dai mutum zai amfane shi, to macen da ke bakararra za ta haihu.
Inna lillahi.
Mai hankali.
Inna lillahi.
Yawwa, in kana istighfari, ka san fa kana gaya wa Allah ne, Allah, abubuwan da ne na tuba, na tuba Allah, na ina nema a yafe ma, ba zan koma ba Allah. Ha? To wannan shine. Saboda haka ba wai kawai kalmar za a yi ta faɗa ba tare da rusuna wa Allah a zuciya ba, ba tare da jin kunya Allah ko tsoron Allah kan abin da ake ba. Wannan istighfarin shi ma yana da buƙatar kulawa.
Subhanallah.
Yawwa.
Na'am.
To wannan shine, Malam Yabule.
Allah ya saka da alheri.
To lokaci yayi?
Lokaci Na'am, Allah Na'am, Allah
To sai mu kwana kenan. To alhamdulillah ko? Eh, makarantar soro ta alhamdulillah ake cewa, Malam.
Allah
Da nake ga yara nake cewa in a makarantar soro in za a yi sai a ce bismillah, sai a tsoma da bismillah.
Eh, in an kai ƙarshe sai kuma Allah ya malam.
a ce alhamdulillah. Yawwa, to
Allah ya malam.
Kenan.